Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna Yanzu Nake Girba, na marubuciya Maman Nur. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda mota Sharon Hamisu ya kawo muka shiga. Lokacin da na shiga motar sai na tsinci kaina cikin damuwa. Take hawaye suka wanke fuskata, domin sai a lokacin na ji a raina ban kyauta ba. Abban Zera cikin ɓacin rai ya dube ni sannan ya ce, "Wai Salamatu, me yasa kike kuka ne? Ko zaman ne da ni ba kya so?" Ban ce da shi komai ba illa ƙara rushewa da kuka da na sake yi. A haka muka shiga garin Kano a wata unguwa Fage. A wani ƙofar gidan motar mu ta tsaya. Kamo hannuna yayi ya shigar da ni cikin gidan mai ɗauke da ɗaki guda sai falo madaidaici. Tuni sai na ji hankali na ya kwanta saboda yanayin gidan ya ƙayatar da ni, domin gidanmu da bunu aka yi shi, ko langa-langa babu balle maganar yaɓe. Haka rayuwarmu ta kasance tsawon watanni. Wata ranar Alhamis na tashi da matsanancin ciwon mara, gashi babban Zera baya gida, ya tafi sharholiyar shi. Ji na yi kamar raina zai fita tsabar azaba. Ni jini ya ɓalle min sai tata yake kamar an buɗe famfo. A haka babban Zera ya shigo ya same ni. Ɗiba ta yi sai asibiti cikin birni, wato Murtala Muhammad. Duk wani kulawa ma'aikatan sun bani, a nan suka shaida wa babban Zera ɓari na yi. A lokacin ya damu matuƙa da yake mutum ne mai tsananin son yara. Tun daga wannan ɓarin shi kenan ya buɗe min hanya. Bana wata 2 sai na yi ɓari, har na yi 'yan biyu da na 'yan uku na yi, babu adadi. Tun da ya ga haka ya fara yi min sharrin arziki iri-iri, har sai da ya kai wata rana ya danƙara min sakiya guda biyu a lokaci ɗaya. Na ci kuka na gode wa Allah, sannan na zo na kama hanyar garinmu. Zuciyata cike da fargaba abin da iyayena za su aikata min. A lokacin da na ƙarasa gidan namu, wasu sabbin mutane na gani daban. Ko da na tambaye su mutanen gidan, sai matar ta ce min, "Allah sarki, mu ma zama muke yi kawai a nan saboda ba mu da muhalli. Amma a inda na samu labari a wannan garin, shi mutumin yana da wata 'ya, ya ɗora so da ƙauna akan iyalin nashi. To wata rana 'yar tashi ta ɓata daga wannan garin. Hankalinsu ya tashi matuƙa, ya bi lungu da saƙo na garin domin neman 'yar tashi, amma babu ita. Daga ƙarshe ya samu labarin an ɗaura aurenta a tashar garin da wani saurayinta, sannan har sun samu damar tserewa daga ƙauyen. Tun daga wannan lokacin ya kamu da cuta mai tsanani, wadda har ya yi sanadin komawarsu garinsu Adamawa. Kin ji yanda lamarin yake." Tunda wannan baiwar Allah ta fara bani labari nake ta zub da hawaye. Ita kanta ta lura ina da alaƙa da waɗannan mutanen. Na lura matar mace ce mai son jin sirrin wani. Duk yadda ta so jin wani abu na ƙi faɗa mata. Duk yadda ta so jin wani abu na ƙi bata ƙofa. Haka ta gaji da bin ƙwaƙƙwafi, na yi mata godiya na tashi na tafi. Da na fito gidan kakata na nufa, amma sai na samu labarin rasuwarta wata 8 da ya gabata. Hankalina ya ƙara tashi matuƙa. A wannan lokacin na ƙara da na sanin abin da na aikata. Babu kunya gidan Inna Hinde na tafi. Tun a hanya na iske 'yan mijinta, a nan ta shaida min ta tafi Adamawa gurin mahaifina. Haka na yi ta garari a cikin garin, da ƙyar na samu gurin kwana gidan su Abban Zira. Nan ma a ƙyamace suka bar ni na kwana, domin sun ce ni na hure wa ɗansu kunne. Babu irin roƙon da ban yi musu ba domin su kira ɗan Bala su ba shi haƙuri, amma fa suka ƙi amincewa. Haka na yi musu sallama na ƙara yin gaba. Gashi ko wuƙa aka sa min ba zan gane garinmu ba, domin mahaifina baya yawan zuwa da mu. Tun ban fi shekara 5 ba rabona da ƙauyenmu Kwangwala. Haka na yanke shawarar komawa Kano wajen babban Zera domin in ba shi haƙuri. Tunda babu inda za ni, domin ba ni da kowa a yanzu. A lokacin da na koma ban same shi a gida ba. Haka na zauna a maƙotanmu har ya dawo. A gidan wata dattijuwa ce mai sana'ar sai da tuwo ɗumame na zauna. Duk mutan unguwarmu suna ganin mutuncinta.
Ita da kanta ta kirawo babban Zera ta bashi haƙuri. Babu musu ya maida ni. Sai dai tun daga wannan lokacin idan wulaƙancinsa ya motsa ya yi ta yi min gori da habaici kenan. Ana haka Allah ya bani cikin Zera. A lokacin na samu kulawa ƙwarai, ko ban ce ina son abu ba zai siyo ya kawo shi kawai na haifa mishi yaro lafiya. Wata rana Asabar na tashi jikina babu daɗi, ai kuwa ina faɗa mishi ya ɗebe ni sai asibiti. Cikin hukuncin Allah na haifi jaririya ta, wato Zera. Da yake lafiyar mu ƙalau, ba mu kwana a asibiti ba. Mu ba mu kwana a asibitin ba, muka komo gida. Kwana na 3 da haihuwa ko mutum guda ban gani ba daga dangin babban Zera, ballantana nawa da suka yi min nisa. A ranar Baba mai tuwo ta zo ta same ni cikin girma ta ce da ni, "Ni kuwa amarya, danginki da na mijinki ba su samu labarin haihuwarki ba ne? A gaskiya kina buƙatar mataimaki domin haihuwar fari ba wasa ba, domin baki san komai ba." Ban faɗa mata komai ba illa kuka da nake tatatawa. Da ta lura akwai wani sirri sai ta ƙyale ni. Tana fita sai ga ita ta zo tare da wata dattijuwa, ta ce ga ta baba ta ce ta dinga yi min wanka. Haka mata ta dinga yi min wanka ni da Zera har tsawon kwana 15. Tun daga wannan lokacin na maida gidan baba tamkar gidanmu. Matar tana so na sosai. Shi kuwa babban Zera a cikin halin shi babu wanda ya rage, sai ma ƙaruwa. A wannan halin Allah ya yi wa baba mai tuwo rasuwa. Na yi kukan rashin ta ƙwarai, sannan yaran da suka sai da gidan ku kuma kuka siya. Zera ta tashi cikin sangarta wadda babanta shine sanadi, domin baya son laifinta kwata-kwata. Duk irin munin abu idan ta yi daidai ne. Ko laifi ta yi min na kuskura na yi mata faɗa, to ranar na shiga uku. A ranar kwana zan yi ina kuka domin iyayena sai sun sha zagi. Wannan shine taƙaitaccen tarihi na wanda har yanzu nake Allah wadai da halina. Na san wannan laifin da na yi wa iyayena Allah ya jarabce ni da Zera. Daga inna har Habib ƙwalla kawai suke zubarwa don jin labarin umman Zera. Ita kuwa Khalisat kuka take kamar wacce aka yi wa mutuwa. Inna ta kalli Umma ta ce, "A gaskiya Salamatu kin aikata babban laifi har gurin Ubangiji. Amma shawara guda ɗaya, ki koma ga Allah, ki yi ta istighfari da hailala, ki dage da roƙon Ubangiji idan iyayenki suna raye, Allah ya bayyana miki su domin neman gafarar su." Umma cikin kuka ta soma magana, "Na gode ƙwarai da wannan nasiha da kika yi min. Insha Allahu zan yi amfani da dukkan abin da kika faɗa min. Wallahi bani da abin da zan ce miki sai dai Allah ya shirya miki zuri'a cikin imani." Habib ya share hawayen shi sannan ya fara magana cikin nutsuwa. "Tabbas komai muƙaddari ne a cikin rayuwar ɗan adam. Na yi miki alƙawari idan Allah ya kai mu zuwa gobe Lahadi zan je can Ɗanbatta domin bincike ko an samu labarin su. Ko an samu labarin su." Daga Umma har Inna sun yi farin ciki da abin da Habib ya faɗa. Addu'a suka yi mishi da fatan Allah ya ba da nasara. Haka suka kwana kowa zuciya babu daɗi. Misalin ƙarfe 11 Habib ya fito cikin shirin tafiya Ɗanbatta. Ya sha kyakkyawar addu'a gurin Umma da Inna, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Ana kiraye-kirayen sallah azahar ya sauka a garin Ɗanbatta. Mashin ya hau kamar yadda Umma ta yi mishi kwatance ya shigar da shi cikin ƙauyen. A daidai wani lambu ya ce a sauke shi. Bayan ya biya mai mashin sannan ya ƙarasa wata majalisar matasa da ke ƙarƙashin mangwaro. Bayan sun gaisa ne ya fara tambayar su gidan Modibo Umaru. Take wani saurayi ya fara cewa, "Tab, yaushe rabon duniya da ai yare, ai wannan kangon ya tashi daga nashi domin wasu ne ciki, ai tun lokacin da babbar 'yar shi ta yi abin kunya a garin nan." Haba Dauda, wannan ai munafurci ne, mutum ya tambaye ka gida ka bashi iya amsar sun tashi, ina ga shine daidai ba tonon asiri ba. Ka bashi iya amsar tashi, ina ga shine daidai ba tonon asiri ba. A lokacin da lamarin ya faru ina ga ko haihuwarka ba a yi ba, amma ba laifinka ba ne, laifin iyayenka ne da suka zauna suna yin gulman mutane da hira a gabanka. Shi yasa ka ƙware gurin gulma da tsugudidi. Wallahi kai dai kayi, wallahi Haladu kayi kaɗan ka zagi iyayena, domin naka.
Domin naka ba fin nawa suka yi ba. Gulma ma iyawa. Wani ya ce su aikata abin da ba za a faɗa ba. Ni dambe ya ƙaure kici kici, kowa na son ya ji wa ɗan uwan shi. Tuni mutanen da ke gurin da haɗin kan Habib suka taho domin raba su. Da ƙyar aka ɓamɓare su a cikin juna. Haƙuri aka ba su, sannan kowa yayi nashi guri. Shi kuwa Habib jiki a mace yayi gaba, domin dan shi aka yi wannan damben. Yana tafiya yana magana cikin rai. Oh oh kai duniya, wai ƙauye kullum labari sabo ne a gurin su. Wato kar ka bari zuciyarka ta lalace har ka aikata abin faɗa a duniya, domin ba kowa ke iya riƙe maka sirri ba. Gashi abin da nake son ji ba su bani amsa ba ya zama fitina. Ji kake gwaram gwatsam. A firgice ya tashi, mutumin yana ta bashi haƙuri. Ka yi haƙuri bawan Allah, ina ta cewa kauce mahin, kauce mahin, amma ina sai da na buge ka. Ka yi haƙuri, mahin ɗin nawa ne ba hi da burki, yanzu ma gurin gyara zan kai shi. Murmushi yayi tare da tashi yana karkaɗa farar shigar shi wanda baƙin mai da jar ƙasa ya ɓata. Cikin rashin damuwa ya fara magana. A dattijo, babu damuwa, ai shi komai muƙaddari ne, haka Allah ya sa, kar ka damu. Mutumin ya ji daɗin yadda Habib ya zama mutum mai haƙuri. Ya yi murmushi sannan ya ce, a yaro, da alama kai baƙo ne a garin nan ko? Eh, ni baƙo ne, sannan yanzu haka tambayar gidan da zan je nake yi. Yauwa, na ga alama, amma wani gida kake nema? Gidan Modibo Umaru mai gadin firamare 'yan laushi. Mutumin ya yi murmushi sannan ya ce, Allah sarki, Modibo ai abokina ne sosai. To mu ƙarasa gida, idan ka sha ruwa sai mu yi sallah, idan ya so sai mu ga yanda za a yi. Babu musu Habib ya bi shi zuwa gidan shi, domin mutumin akwai kamala, ya san lallai zai samu abin da yake nema. Bayan sun je gidan mutumin ya kawo mishi ruwan alwala da na sha. Godiya yi sosai wannan ya karɓa, sannan ya karɓa ya sha, ya kuma yi alwala. A tare suka yi jam'i domin lokacin sallah ya wuce, dukkan masallatai sun idar. Bayan sun idar ya kuma shiga cikin gida, sai gashi ɗauke da langar tuwo da miya. Buɗewa yayi sannan ya ce, bismillah ɗana, maza mu ci, kaga yamma ta soma. Habib ya sa hannu suka ci abincin, ya sha ruwa, sannan ya ƙara yi wa wannan bawan Allah godiya. Mutumin ya juyo cikin kamala sannan ya ce, alhamdulillah, kaga yanzu za mu fi jin daɗin magana tunda a ƙoshe muke. Da farko dai sunana Malam Yakubu, ni da Modibo abokai ne na amana, domin Modibo mutumin kirki ne, ba shi da abokin faɗa. Yanzu haka baya garin nan, ya koma Adamawa. Duk da tunda Allah ya sa suka ƙaura ban taɓa zuwa ba, kuma shi ma haka. Yanzu haka ban san inda zan same shi ba, iya sunan ƙauyensu kawai na riƙe, Kwangwala. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Habib ya yi domin bai yi tsammanin haka ba. Malam Yakubu ya lura da yanayin Habib ya canja. Ko da ya tambaye shi ko lafiya, cewa ya yi babu komai. Sun daɗe suna hira amma bai yi mishi maganar Salamatu ba. Shi ma Malam Yakubu ko sunanta bai kama ba a cikin labarin, domin mutum ne mai rufe sirrin duk wani mutum. A haka har suka yi sallar la'asar, sannan Habib ya yi wa Malam sallama tare da alƙawarin idan ya sami isasshen lokaci zai kuma kawo mishi ziyara. Haka ya tafi tasha, zuciyar shi babu daɗi sam. Abin da yake zuwo mishi zuciya Umman Zaira, domin ya san lallai za ta shiga damuwa sosai. Sai wajen bayan magariba ya shiga cikin Kano. Bai shiga gida ba sai ana kiraye-kirayen sallar isha'i. Daga inna Umma sun ji daɗin ganin shi, domin fuskar shi cike da fara'a, sun tabbatar dawa ta yi nama. Abinci suka bashi sannan suka zagaye shi suna jiran rahoto. Bayan ya gama cin abinci sannan ya wuce masallacin domin gabatar da sallah. A inda ya bar su a nan ya zo ya same su. Ya fahimci lallai sun matsu su ji da wani labari ya zo musu. Shi kuma yana ta kauce-kauce domin labarin babu daɗi. Ita kuwa Inna ta gama fuskantar ɗan nata, domin Habib mutum ne da baya son ya ga hankalin wani ya tashi ta sanadin shi. Kallon shi ta yi sannan ta ce, Habibu, tun da ka dawo baka ce mana komai ba, ko dai ba a yi nasara ba ne? Ɗaga kai ya yi alamar babu nasara. Umma cikin damuwa ta soma magana.
Haƙiƙa na san ba zan sake haɗa fuska da iyayena ba. Baƙin cikin da na ƙunsa musu tabbas shi zai yi ajalina. Tuni Inna ta dakatar da ita wajen cewa, "Haba Salamatu, duk irin nasiha da na yi miki ashe baki ɗauka ba? Ki sani babu wanda ya san gaibu sai Ubangiji. Ko kina da na sani da hukuncin Ubangiji da hukuncin Allah, kar ki ƙara faɗin haka, ki yi ta addu'a kaɗai." Haka daga Habib har Inna suka kusan raba dare wajen yi wa Umma nasiha. Tabbas maganganun da suka yi mata ya ratsa zuciyarta. Tana yabawa da irin kyakkyawan halayyar Inna da yaranta. Sai misalin ƙarfe 12 suka nemi gurin kwanciya. Ita kuwa Umma alwala ta tsoro ta fara gabatar da nafilfili. Kusan kwana ta yi akan sallaya tana faɗa wa Allah damuwarta da kuma roƙon ya tausaya mata a wajen bayyana mata iyayenta ta nemi gafararsu. Zaira da Jabir sun yi nisa wajen shirya yadda bikinsu zai kasance. Shi kuwa Babba kullum cikin so yake, domin duk abin da ta zo mishi da shi babu musu yake karɓa hannu bibbiyu. Hatta gidan da za su zauna an gama tsara shi. Babba sau biyu ana kai shi gidan yana gani. Yadda Jabir ya yi wa Zira alƙawari tare da Babba za su tare. Murna wajen Babba ba a magana. Ya gama bayyana wa abokansa maganar bikin. Ko kunya baya ji yana cewa tare za su tare gidan mijin. Lokacin da wannan labari ya zo wa su Umman Zira, kusan kwana ta yi tana zub da hawayen takaici, domin ta san wannan yaron baya son Zira tsakani da Allah. Haka Inna da Khalifa suka yi ta bata baki har ta haƙura. Daga babban Zira har ita mai gayya mai aiki babu wanda ya zo wa da Umma wannan zancen. Kuma tunda ta bar gidan babu wanda ya neme ta cikin su, duk da sun san tana gidan su Habib. Yanayin Umma ya sauya sosai saboda cikin masifun da ta faɗa. Haka Inna za ta zauna tana ta yi mata nasiha har ta ji hankalinta ya kwanta. Ana cikin haka ranar Habib ya zo ya samu Umma da Inna suna zaune suna hira jifa-jifa. Murmushi ya yi sannan ya nemi guri ya zauna. Bayan sun gaisa ya yi musu ‘'yan raha sai da ya ba su dariya. Bayan sun gama dariyarsu ya nutsu sannan ya ce, "Inna, wallahi wani nauyi ake son a ɗaura min, ko in ce an ɗaura min." Inna ta yi murmushi sannan ta ce, "A kai kuwa Habibu, wani irin nauyi ne wannan?" Inna, matar oga ce ta ce na nema mata mace mai aiki. Sannan ta ce min tana son dattijuwa wadda za ta kula mata da yaranta saboda za ta yi tafiya ƙasar waje haihuwa. Tuni Umma ta amshe cikin zumuɗi, "Zan yi aikin, Habib." Daga Habib har Inna bin Umma da kallo suka yi na mamaki. Habib ya dubi Umma ya ce, "Haba Umma, ki ɗauka ke da Inna duk ɗaya ne a gurina. In dai ina numfashi ba za ki taɓa aikatau ba." Ranshi a ɓace ya tashi ya shige ɗakin shi ya rufo da ƙarfi. Daga Inna Umma sun firgita da irin fushin da Habib ya yi, domin ba ƙaramin abu ke sa shi fushi ba. Suna zaune jiki a sanyaye Umma ta kalli Inna ta ce, "Wallahi Inna, ban yi wannan magana domin wani abu ba. Haƙiƙa Habib ran shi ya ɓaci, amma na janye." Inna ta yi murmushi sannan ta ce wa Umma, "Na san wannan magana da kika yi kin yi ta da hujja. Ni na amince, kuma Allah ya sa hakan ya zama alheri." Umma shiru ta yi ta kasa cewa komai, sai a lokacin take da na sanin faɗin haka. Inna ta shiga ɗakin Habib, a kwance ta same shi ya yi rubda ciki. Shigowar Inna ya sa ya tashi zaune, idanun shi jajir kamar wanda ya yi kuka. Inna ta kalle shi sannan ta ce, "Habibu, a kullum ina yi maka nasiha da wannan mummunar fushin naka. Duk da baka da saurin fushi, amma idan ka yi baya maka kyau. Ita rayuwa da kake gani, haƙuri shi yake saka wa mutum ya ci gaba. Na roƙe ka ka rage zuciya, ba ta da amfani. Ni na fuskanci halin da Umma take ciki. Ina ga zuwanta gurin aiki zai sauƙaƙa mata damuwar da take ciki." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.